Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.
Zama, gyara zama, Aisha Haruna gyara zama. Ayya.
Na iya One Family Record.
Ki sha'aninki mama ga mu da sarauniyar mata. Sarauniyar mata. Aisha Haruna zauna daidai ba biki suna ba. Ki sha'aninki mama ga mu da sarauniyar mata.
Bismillahirrahmanirrahim. Khadijatu kashi na 39. Satin momi ɗaya a gidan Inna, duk bayan kwana 2 take zuwa gidan su Hajiya ganin Khadijatu kamun ta koma Kaduna. Bata yi sati 2 da tafiyar ta ba, ƴan uwan Abba suka zo tare da Abba Kaduna gurin tambayar auren Fatima. Abba Haidar yayi farin ciki sosai, ya kuma nuna jin daɗin sa, yayi musu tarba ta musamman. Daga bisani nasu ƴan uwan suka sallama musu Fatima. Abba Nasir bai yarda ya bar gidan ba sai da aka yanka musu sadakin ta. Take a gurin Haidar ya cire 100,000 ya biya. Sai ya sake cire 100,000 na gaisuwa ya aje a gurin. Samba sun tafi ne kan yarjejeniyar gidan su Hajiya sun sa rana za su faɗa musu. Har airport Haidar da Abba da wasu yayyin Abba suka raka su. A hanyar ta dawowa Haidar ya kira Momi yana labarta mata yadda aka yi. Ciki ciki take amsawa kamar dai ranta bai so hakan ba. Har suka yi wayar suka gama bata yi magana mai daɗi ba, shi kansa bai ji daɗin hakan ba, sai dai babu yadda zai yi tunda ba tursasa ta zai yi ba, dan bata so in dai za a bi na nata ne Nasir ba zai auri Fatima ba. Haidar ya ji daɗin da bata hana ɗan uwan nasa abin da yake so ba. Tun a hanya ƴan uwan Abba suka kama hanyar gidajensu, su ma kuma suka dawo nasu gidan. Kai tsaye ɗakin da Khadija take Haidar ya nufa, zaune ya tarar da ita tana aikin dannar waya kamar ma bata san da shigowarsa ba. Tsaye yana wani irin ƙare mata kallo tsawon wasu mintuna haka, sannan ya taɓa hannayensa da hannu. Sannan ya taɓa hannayensa, ta ɗago ta kalle shi, sai kuma ta maida kanta kamar bata gan shi ba. Ware ido yayi sai kuma ya ƙarasa kusa da ita da mamaki. Ya dai waye taɓa mini yar Hajiya da Momi ne? Ya faɗa tare da janyo ta jikinsa. Cikin shagwaba ta soma magana idanuwanta na kawo ruwa. Haidar, na kwana 2 da yin 40 fa, kuma ka ce zaka kai ni na ga Momi, amma har yanzu ban ji ka ce komai ba, kuma ka san dai na yi missing ɗinta sosai. Murmushi ya ƙara shigar da ita jikinsa, tun ba yau ba ya karance ta, duk lokacin da ta yi masa maganar Momi to ya san ta tana da ɗanta ne. Son kake ki ganta kwanan nan, hutu nake son samu a gurin aiki sai mu tafi tare gaba ɗaya. Kuma kin ga ba mu gama gyara gidan da za mu koma ba. Da na fi son a yi komai kafin mu je, idan mun dawo tarewa kawai za mu yi. Amma baby na ki daina saka damuwa cikin ranki, Allah zai sake ba mu wasu ƴaƴan, kin ji ko? Kila Mamalak ce ta kashe min yaro, na tsane ta, ta faɗa da kuka, sai saurin ɗora hannunsa saman bakinta. Kin ga haba baby, me zai sa Malak ta kashe mana yaro? Musulma ce ita kuma mai imani. To ba san ka take yi ba kuma so take yi ka aure ta? Ni wallahi ban yadda ba. Na sani, amma wannan abun ai tun baya ne, an fa ɗaura mata aure sati 2 da suka wuce, yanzu haka ma ba ta garin nan, tana Abuja. Ki yarda da kaddara haka. Ki yarda da kaddara, Allah kawai na san Allah kawai ne ya kaddara hakan, na san kuma zai sake ba mu wasu. Kai ta ɗaga masa tare da lafiyawa a jikinsa kamar yar shekara 6, shi kuma ya rungume ta kamkan a jikinsa yana shafa bayanta. Ina son ka, ta faɗa ƙasa ƙasa, shi kuma ya amsa mata da babbar murya, ina son ki sosai ma kuwa. Za mu je gurin Momi, kin ji ko? To Haidar, yaushe Salim zai zo zai kawo kuɗin gaisuwa? Me yasa kike tambaya? Na Jajiya ta ce wannan satin Shiram zai kawo na Juwairiya, na ɗauka duka tare ne ai. Ko ma bai kawo ba wannan satin zai kawo koyaushe ne, dan Abba ya ce min duk tare yake son ya aurar da su tunda duk sun gama karatu, idan ya so ita Khadija sai ta fara digirin ta a can. Salima ce kawai bata fitar da miji ba, ta yi saurin dagowa, yaushe za a yi bikin? Ya ja hancinta yana wani limshe ido, sai mun yi shawara, abin da ko lefe ba a kawo ba, Allah ya nuna mana lokacin. Amin baby na, sai ya kai bakinsa cikin nata. Sati ɗaya da kawo sadakin Khadija, Shiram ya kawo na Juwairiya, a lokaci ɗaya Abba ya sa ranar auren nasu duka. 25 ga watan Fabrairu. Duk yadda Khadija ta so ta tafi Kaduna sai Hajiya ta hana ta, wai sai an kawo lefen su a can. Kuma mami kullum waya take yi da Haidar akan ya kawo mata Khadijatu, akwai shirye-shiryen da za su yi. Amma Hajiya ta tsaya kai da fata akan lalle ba za ta je ba sai an kawo lefen kannanta. A cewar ta wai ita ce matar babban yayansu, ya kamata a ce komai za a yi tana nan. Za kuma a kawo lefen ko in.
Ba za kuma a kai lefen ko ina ba sai idan ta tare, sannan a kai gidanta ta gani, kamar idan ta je Momi ba za ta barta ta dawo ba. Za ta ce Haidar ya barta ta zauna a can ne. A dole ta sa Khadija ta haƙura da maganar zuwan, ta mai da hankalinta kan gyaran gidan da za ta koma. Tare da su Fatima suke zuwa siyayyar duk wasu abubuwa, kuma daman Haidar yayi orders ta online, kuma za su iso ƙarshen satin nan. Sai da Hajiya ta sa aka yi ma gidan karatu, aka yi addu'a, sannan aka je aka yi jere. Kusan kwana 3 ana tsara kwalliyar gidan kamun a kammala. Ranar Juma'a Haidar da Khadija suka tare a gidan. Wurin ranar 'yan gidan gaba ɗaya a can suka wuni, aka ci aka sha, sai dare bayan sallar isha'i sannan suka koma gidajensu. Shi ma dan Hajiya ta matsa musu da kira ne. Bayan kowa ya watse ne Khadija ta gyara gidan, ta shiga ta yi wanka, ta zo gaban madubi tana kallon kanta. A zahiri fuskarta take kallo kamar yau ne ta fara ganin kanta. A baɗini kuma rayuwarta ta baya take tunanowa, tana hango ƙuruciyarta da irin wahalar da ta sha na rayuwa. Yau ga ta a cikin wasu family da bata taɓa tunanin kasancewa a cikin ta ba, ga ta cikin rayuwar da bata taɓa mafarkin shiga ba. A hankali hawaye suka sako mata. Sai yanzu take yarda da maganar Hausawa da ke cewa mai haƙuri shi yake dafa dutse har ya sha romansa, kuma lallai dukkan tsanani yana tare da sauƙi. Sakamakon mai haƙuri yana da yawa, baƙin ciki da damuwa kuma ba sa dawwama har abada. Sallamar Haidar ce ta sa Khadija ta ɗago tana kallon sa ta madubi, hawaye na ci gaba da bin fuskarta. Bai yi mamakin ganin hawayenta ba dan ya san ba na baƙin ciki ba ne ba, kuma yadda Khadija take da saurin kuka babu yadda zai iya hana ta. Zuwa ya zauna a gefen gadon ya aje ledojin da ke hannunsa yana kallon ta. Kuka kuma yanzu ma? Juyawa ta ta kalle shi, kukan farin ciki nake yi, kukan godiya ga mahalicci na. Haƙiƙa Allah yayi min sakamako da abu mai girma, sakamakon da ban taɓa zato ba. Burin kowace ƴa mace ta samu miji kamar ka Haidar, mijin da zai ririta ta, ya kwantar mata da hankali, ya tsayar da zubar hawayenta. Ya juya shiga kowane irin hali saboda ita, mijin da zai sadaukar da farin cikinsa ga matarsa. Allah ya yi sakamako a lokacin da nake tunanin kamar ba zai amsa addu'ata ba, ya yi min sakamako a lokacin da nake ganin wahalata ba ta yanke ba. Na gode wa Allah da ya rubuta ni a matsayin matar Haidar. Na gode ƙwarai da gaske da shigowarka cikin rayuwata, ka so ni a yadda nake, baka guje ni ba. Farin ciki na shine naka, na gode sosai, na gode maka ƙwarai da gaske. Murmushi yayi, ya miƙa hannu ya kama hannayenta ya sa yatsunta a cikin nasa, ya dawo da ita kusa da shi, cikin zuciyarsa fal farin ciki ya ce, wani irin saƙon godiya ta aika masa, na gode sosai jarumi na. Goshinta ya sumbata, daga bisani ya rungume ta yana sauke ajiyar zuciya. Washe gari duk yadda Haidar ya so su haɗa abin karyawa tare da Khadija cikin yarda ta yi wa ita ala dole ta gaji, sai dai ya je ya haɗa shi kaɗai. Haka ko aka yi, shi kaɗai ya haɗa bisa sharaɗin ba za ta ci ba. Ba za ta ci masa komai ba, sai dai ita ma ta yi nata. Haka ta sha baccin da ta ƙoshi, sai da ta tabbatar da ya gama sannan ta tashi ta shiga wanka. Ta wanke bakinta sannan ta nufo dining. Yana ganin ta ya wani kashe ido, ita kuma ta kama masa dariya. Me kike nufi? Ina nufin zan zo ka bani abinci. Lallai kalle kima, ya za a yi mana baki abinci? Ai abinci na ne ka dafa malam, don haka dole na ci abincinki. Eh mana. Da kai kaɗai ne a gidan ba, ai baka cika wa kanka store da kayan abinci irin wannan ba, sai dai kai take away ko? Ƙwarai da gaske, amma sai kuma yayi shiru bai karasa ba. Ka ci gaba mana. Ta cire hular baccinta ta riƙe kugunta, ita ala dole ga matar gida. Dariya yayi ya ce, to ki yi haƙuri. Kira ta ɗaga masa tana masa murmushin yan boko tare da cewa ba komai. Murmushi yayi ya ja kujera ya zauna, sai ta zo ta zauna saman jikinsa tana masa wani zazzafan kiss. Haka ya raba hannayensa ya haɗa musu ci, yana bata yana ci shi ma. Tare suka haɗa abincin rana, kasancewar ranar weekend ce ba shi ya fita ba sai bayan la'asar lokacin da wasu ƴan uwansa suka zo ganin sabon gidan. Satinsa ɗaya da tarewa aka kawo lefen Juwairiya a gidan, kwana 2 na Fatima ya zo. Bayan kwana 4 aka kawo na Khadija, kowannen abin kallo ne daga akwatunan har kayan ciki. Anko kala biyu aka fitar, na babban yadi da ƙaramar atamfa, daidai daidai ƙurji daidai ruwansa. Sai dai ana sauran sati 3 bikin sannan Khadija ta samu Hajiyar Haidar ta samu Hajiya da Haidar suka yarda ta je Kaduna. Ai kuwa a ranar suka sauka a Kaduna, sun sha faɗa a gurin Momi, ba ma kamar Haidar da take ganin laifinsa. Shi dai haƙuri kawai yake bata yana faɗa mata hujjarsa, amma bata saurara masa ba har sai da Abba da Nasir suka sa baki. Ta ji daɗin ganin yadda Khadija ta yi kyau, ta samu lafiya, gashi ta buɗe ta zama babbar mace. Bayan sun huta sun gama cin abinci, Momi ta kalli Khadijatu, in dai yayi miki wani abu ki faɗa mini ko da a waya ne.
Momi ta faɗa da haƙiƙanin gaskiyarta. Haidar ya girgiza kai da fuskar tausayi ya ce, "Haba Momi, ku riƙa min adalci mana. Hajiya ma haka take ce mata, ni yanzu idan ta yi min laifi ina zan kai ƙararta?" Oho maka can kai ka sani, idan ba a yi mata gata ba kai za a yi mane? Yarinya marainiyar Allah, babu uwa babu uba. Sai kawai Khadija ta ƙara marairaicewa, ta matsa kusa da Momi, ta kwantar da kanta a jikinta tana yi ma Haidar gwalo. Shi kuma ya watsa mata harara ƙasa ƙasa. Satin Khadijatu 2 a Kaduna, dan Haidar kwana 2 kawai yayi ya koma saboda aikinsa da kuma shirye-shiryen bikin ƙannen nasa da babban abokinsa. Kuma ya san Momi ba za ta yarda ya koma da Khadijatu ba, shi yasa bai ma yi yunƙurin yin hakan ba, sai dai tun da ya je kullum waya suke yi ba dare ba rana. Sai da ana saura kwana 5 a fara biki sannan ya je ya dawo da ita. Babu irin siyayyar da Momi bata yi mata ba, tun daga kayan jiki zuwa na ɗaki da na kicin, kamar yadda za ta aurar da ya. Duk da kasancewar babu abin da Khadijatun ta rasa a gidanta. Ranar Laraba aka saka amare a lalle, ranar Alhamis aka yi kamu, ranar Juma'a aka yi walima, da dare kuma aka yi dina. Ta gani ta faɗa. Duk shagulgulan bikin nan da ake yi, Khadijatu ba ta jin daɗin jikinta, don tun a Kaduna ta soma jin rashin lafiya da rashin daɗin jiki. Amma bata nuna ba har Momi saboda kar Momi ta hana ta zuwa. Nan ɗin ma bata bari Haidar da Hajiya sun sani ba don kar su hana ta rawar gaban hantsi. Takan yi ƙarfin halin duk wani abu da ake yi na shagalin bikin. Tana yunƙurawa ta yi abinta, musamman da ya zamo komai ita Hajiya take sawa. Ranar Asabar aka ɗaura auren su da misalin ƙarfe 10 na safe, ƙarfe 2 masu kai Fatima suka kama hanya, kasancewar ita kanta Kaduna za a kai ta. Kuma an faɗa musu jirgin ƙarfe 2:30 za su hau. Misalin ƙarfe 9 aka kai amaran. A ranar aka kai kowace ɗakin ta bayan doguwar nasiha da gwaggwanni suka yi musu. A daren ranar da Khadija ta Haidar ba su rintsa ba saboda azababban ciwon kai da ya dame ta. Da ƙyar suka ƙarasa safiya, suna yin sallar asuba Haidar ya nufi asibiti da ita. Jini da fitsarinta suka ɗiba bayan likitan ya yi mata tambayoyi, sannan ya rubuta mata magani, ya ce Haidar ya dawo da yamma ya karɓi result. Sai da ya sai maganin sannan ya kai ta gidansu, kasancewar can gidan ita kaɗai ce, kuma shi zai leƙa ofis, kar ya bar ta ita kaɗai. Tunda ta sha maganin take bacci, ba ita ta tashi ba sai kusan la'asar. Bayan ta yi sallar azahar aka kira la'asar ta yi, sai Hajiya ta kawo mata abinci ta ci kaɗan, sannan ta sake komawa baccin. Tashi Hajiya ta yi ta dawo falo ta zauna inda sauran 'yan biki suke ta zaune. Dan wasu tun safe suka kama hanya, ko garar amare ba a kai da su ba, kasancewar nesa suke. Sai yanzu take samun damar yin hirar da wasu 'yan uwanta na labarin yaushe gamo. Salimar Haidar ce ta sa duk suka katse hirar tasu suka amsa masa. Bayan ya gaishe da su ya zo ya zauna a kusa da Hajiya, fuskar sa falfarin ciki. Kana kallon sa ka san akwai wani abu a ƙasa. Hajiya ta kalle sa, ya aka yi ne, ka karɓo result ɗin? Fuskarsa da murmushi ya mika mata takardar tare da cewa, "Eh Hajiya, wai ciki ne." Sakin baki ta yi, "Amma Haidar, baka da kunya, kirikiri kake faɗa min ciki ne? Ai da ka bari ni na karanta sai na ga cikin ne, tunda ni ma na yi bokon ko." Duk sai mutanen da ke falon suka sa dariya, shi kuma yayi saurin tashi ya fice yana dariya, sai a yanzu yake jin kunyar abin da ya faɗa. Tsaye take a gaban madubi sanye da bakar doguwar riga tana ɗaukar kanta a hoto. Jin an danna ƙararrawa yasa ta yi saurin aje wayar a saman madubi, ta nufi gate da gudu, fuskar ta ɗauke da murmushi. Da sauri Haidar ya fito daga motar baki sake. "Wato duk abin da ake ƙoƙarin hana ki shi kike yi ko? Na sha faɗa miki bana son gudun nan fa." Ina wasa jinina ne, ka san likita ya ce na rinka yin gudu, ta faɗa tana dariya tare da rungume sa. "A'a, doctor bai ce ki yi gudu ba." "To na ji, na daina, haka kike cewa ai," ya faɗa yana ƙoƙarin ɗora ƙafarsa akan ƙofar shiga falon. Tare suka ci abinci sannan ta sake shiryawa cikin manyan kaya suka fito, ba su dawo ba sai dare. Washe gari ma shine ya girka musu abin kari, bayan sun karya sannan ya shirya ya nufi ofis. Kusan kullum haka suke, dan tunda ta samu cikin nan ba duk aiki take iyawa ba saboda yawan kasala. Shi ke haɗa musu abin kari, da dare ma baya wuce dafa musu indomi. Iyakar Khadijatu da dafa rana ne sai gyaran gida. Babu yadda Hajiya bata yi ba dan a kawo musu mai aiki, amma Haidar ya tsaya kai da fata, shi bai son a kawo kowa, wai za ta sa musu ido a zamantakewar auren su. A tunaninsa abin mai sauƙi ne, har sai da tafiya ta yi tafiya cikin Khadijatu ya kai wata 8 sai ta koma masa kamar tsumma a ruwa. Idan ba shegen kwaɗayi ba, babu abin da take sai faman cin abinci. Minti ɗaya biyu a jima ta ce ta ji yunwa. Wannan karan Haidar da kansa ya je gurin Hajiya ya ce a nemo masa mai aiki. Sai a lokacin ta samu sauƙin lamura, ita za ta gyara musu gida da ɗan aikace-aikace da kuma girkin rana. Duk wata kulawa ta musamman tana samun ta gurin Hajiya da Haidar. Momi ma ba a barta a baya ba, don kusan kullum sai ta kira ta a waya ta tambayi lafiyarta. Sai ta zama 'yar gata cikin dangi, kowa sai tambayar haihuwar ta yake yi. Lokaci zuwa lokaci Haidar yake ɗaukar ta su je siyayyar kayan jarirai. Wata ranar Asabar yana dawowa daga aiki, bayan sun ci abinci sai ta shirya cikin blue ɗin a baya suka fita. Sai dab da la'asar suka dawo da kayan niki-niki a bayan mota. Suna.
Shigowa ta zauna a saman doguwar kujera tana sauke gajiya. Haidar na yin sallar la'asar ya fita, ita ma sai kusan 5:30 sannan ta yi sallar la'asar ɗin. Sai tafiya take yi da ƙyar saboda ciwon mara, sallah ma a zaune ta yi ta da ƙyar ta gama ta yi kwanciyar ta a gurin. Tana ta faman wulle-wulle da kai tana dafa cikin nata. Duk yadda ta so ta yunkura ta ɗauki wayarta don ta kira Haidar, kasawa ta yi. Tana son ta ɗauko wayar don kiran Haidar amma ta kasa. Tana son kiran Habiba mai aikinta amma ta kasa ɗaga murya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine abin da take ta maimaitawa tana karanta Fatiha tare da basmala. Habiba bata da sarar shigar mata ɗaki haka kawai sai idan ita ce ta kirawo ta ko kuma wani dalili kwakwara ko aka kira sallar magariba Khadija ta fara galabaita. Haidar kuma bai dawo ba sai kusan isha'i, a masallacin unguwar ya tsaya yi sallah sannan ya shigo gidan. Yadda ya fita ya bar falon haka ya tarar da shi, sai sallama yake amma bai ji sahibar ta ta amsa ba. Sai muryar Habiba da ke amsa masa daga cikin ƙuryar ɗakin da take. Ledojin da ke hannunsa ya aje sannan ya nufi ɗakin. Yanayin da ya tarar da ita ya sa gabansa mummunan faɗuwa, rigar ta duk ta ɓaci da jini, sai wani irin nishi take yi. A gaggauce ya riƙo ta yana ƙwala ma Habiba kira, ko da ta fito har ya fito da Khadija daga cikin ɗaki. Je ki buɗe mini mota, me yasa baki kira ni ba? Kuma kin san saboda irin wannan yasa na sa miki namba na a wayarki. Ya faɗa yana jefa mata ki. Da sauri ta ɗauki ki ɗin tana faɗin, wallahi ban sani ba, tunda kuka shigo ina ɗaki ban fito ba, kuma na san ba so kuke ana shigar muku ɗaki haka kawai ba. A gidan baya ya saka ta Habiba ta shiga gidan gaba ya fizgi motar a 360, cikin 'yan mintuna suka isa asibitin. Nan suka karɓe ta aka wuce da ita ɗakin haihuwa. Sai a lokacin ya samu nutsuwar kiran Hajiya ya faɗa mata tare da amininsa Salim. Har yayi kamar ya kira Momi ya sanar da ita, sai kuma wata zuciyar ta hana sa gudun kar ya ɗaga mata hankali. Tun da gari ba ɗaya ba kuma gashi har ƙarfe 9 na dare ne, ba a ɗauki lokaci ba Hajiya ta iso tare da Salima da wasu ƴan uwan Abba. Daga baya nata ƴan uwan suka iso, kowa addu'a yake yi Allah ya sauke ta lafiya. Sun yi cirko cirko suna jiran tsammani har ma har 10 da ƴan mintuna shiru. Gaban Haidar sai faɗuwa yake yana fargabar kai dai a ce sai an sake yi mata wani aikin ne. 11 saura wata nurse ta fito, fuskar ta ɗauke da murmushi ta ce, ina taya ku murna, kun samu lafiyayyen yaro namiji, a ba mu kayan baby. Alhamdulillah shine abin da kowa yake faɗa fuskar sa a washe. Rufe baki Haidar yayi. Baya baya ya jingina da ginin gurin, ya limshe ido yana sauke ajiyar zuciya. Yabo da godiya ga Allah mamallakin sammai da ƙasai yake yi a zuciyarsa. A fili kuma murmushin farin ciki ne shimfiɗa a fuskar tasa. Ba a daɗe da fito da baby ba aka fito da baby kyakkyawa da shi kuma babba fari sol, masha Allah. A rige-rige aka ringa yi gurin karɓarsa. Haidar dai na tsaye yana kallon zuciyarsa falfaran ciki. Nan da nan Salimat ta ɗauke shi a hoto ta ɗora a status tana yi ma ƴan uwanta sharing. Haidar na cikin faɗawa Momi saukar Khadija sai ga ta an fito da ita daga ɗakin haihuwa zuwa ɗakin hutu. Sannu kowa ke mata ana mata barka da arziki. Ta karɓi wayar tana gaisawa da Momi da Adda. Bayan minti 5 sai ga Nasir ya kira ta tare da Fatima Juwairiya da Khadija, dama suna gurin tun isowar Hajiya. Kowa mamakin haihuwar yake yi dan EDD ɗinta bai cika ba. Washe gari misalin 12 suka sallame ta bayan tabbatar da babu abin da yake damunta, ciwon mara ne kawai take ɗan ji kaɗan kaɗan, amma likitan ya tabbatar musu da babu komai. Ya rubuta mata magani ya kuma ba su ƴan shawarwari sannan suka dawo gida. Ɗakinta na da Hajiya ta sa aka share mata tun kamin isowar su, dama tuntuni ta sa aka gyara shi ganin watan haihuwar ya kama. Kusan kullum gidan cike yake da ƴan uwa da kuma abokan arziki masu zuwa barka, har mutanen ƙauye ma sun zo ba zuwa ɗaya ba. Ana sauran kwana 4 su Momi ma suka zo tare da Fatima, sai dai bata yarda ta sauka gurin Hajiya ba, sai ta sauka a gurin Inna kamar yadda ta saba. Fatima kuma ta sauka a gidansu. Kayanta kawai ta aje ta nufi ɗakin Khadijatu. Ko da ta shiga ta tarar da Khadijatu na bashi mama. Da sauri ta cire shi ganin Fatima ta maida mayafinta tana rufe jikinta. Fatima ta tura baki gaba, me ne abun wani ɓoye ɓoye? Mu da muka gama ganin komai gashi har mun samu baby. Khadija tsaki ta ja, kin fara halin naki ko? Ni dai ina momi na? Momi na dai zaki ce wani momin ki da ido ba kwali, tana can ganin inna, kin san ai ba za ta sauka a nan ba. Kuna dai zaune lafiya ko? Khadija ta tambaya. Fatima ta kalle ta, bata min komai sai dai ta kasa sakewa da ni har yanzu. Za ta sake da ke ne, kin san komai a sannan ake bin sa. Kin manta yadda nake da Hajiya a da, yanzu ko kamar ba mu ba. Ba da ban sanayya ba da babu wanda zai ce ba Hajiya bace ta haife ni. Haka ne, Allah ya ba mu haƙurin zama. Amma kin ga bebin nan duk ni ya biyo, shi yasa yayi kyau sosai fa. Ta faɗa tana shafa hancinsa. Haba, shi yasa ba shi da kyau, abu kamar ragowa.
Cewar Khadija. Kin ga bana son sharri, kowa ya ga zubin wannan ai ya san ba ɗan ƙasar nan ba ne ba. Sai Saudiya ko Rasha. Sai duk suka saka dariya. Zuwa can Fatima ta aje bebin ta tashi. Bari na ga idan an sauke abinci na aika wa momi. Daga haka ta fita. Momi kam sai dare ta zo gidan da akwati biyu aka fara shigowa, sannan ta shigo tare da Haidar. Zaman take da wuya Hajiya ta shigo tana gaishe ta, ciki ciki ta amsa mata ba tare da ta kalli gefen da take ba, yanayin da bai yi ma Hajiyar daɗi ba. Yanayin da bai yi ma Haidar daɗi ba. Bayan ta fita momi ta ɗauki ɗanta tana sa masa albarka. Ga akwatunan Nasir ya ce a kawo miki ke da baby. Hakan yasa ban siya miki komai ba. Zan baki kuɗi ki yi wata lalurar da su. Ya ce kuma yana yi miki barka, yanayin aikin su ne ba zai samu damar zuwa ba har sai ranar suna. Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi, Khadija ta faɗa cikin jin daɗi. Na yi magana da masu kayan snacks da cake da meat pie da sauran take away. Za su kawo komai ranar walima. Haidar ya kawo kayan barka ko ta faɗa. Haidar ya saki baki yana kallon ta. Eh, ya kawo momi tun shekaran jiya ma. Akwai abin da bai sa ba. Komai ya saka, kusan kala 40 yayi min na baby kuma ba sa ƙidayuwa. Ga Hajiya ta yi min nata, ga na Nasir kuma ga ƴan uwa sai kawowa suke yi. Abokinsa na ɗazun ma ya aiko da nasa har da kuɗi. To Allah ya saka wa kowa da alkhairi, ya raya baby, ya ƙara miki lafiya. Duk suka amsa da amin. Sai ta kalli Haidar, wani suna zaka saka masa? Muhammad zan sa masa insha Allahu. Murmushi ne a fuskar Khadijatu da Momi, ba ƙaramin daɗi suka ji ba, musamman Momi da take zaton sunan mahaifinsa zai sa, sai gashi ya saka sunan ƙaninta mahaifin Khadijatu. Allah ya maka albarka Haidar, ta faɗa fuskarta da annashuwa. Da murmushi ya amsa da amin. Daman yayi hakan ne don kawai ya faranta wa Khadijatu da Momi rai. Ranar suna baby ya ci sunan Muhammad kamar yadda Haidar ya yi alƙawari, sai dai an yi masa alkunya da Sultan. An yi shagali ranar, abokai da ƴan uwa na nesa da na kusa sun zo, musamman waɗanda ba su samu labarin ɗaurin auren ba sai na suna. A Beauty Palace aka yi mata make up da lalle da kitso, babu kalar abincin da babu tun daga kan namu na nan gida har na waje. Momi kan ba dan ta yi nata taron a gida ba tare da nata ƴan uwan ba, sai yamma sannan ƴan uwa suka leƙo gidan suna. Bayan kwana 2 da yin komai, Momi ta koma tare da Fatima ɗauke da cikin wata 7. Kulawa kam Khadija tana samu a gurin Hajiya, babu ruwanta da Sultan sai idan za a bashi mama. Duk abin da mai jego take buƙata Hajiya yi mata take yi. Ko da ta yi 40 ta zama babbar mace kamar wadda ta yi haihuwa shida, ta yi fari sosai kamar ba ita ba. Bayan 40 ta je Kaduna, satin ta 2 a can Momi ta haɗo mata goma na arziki bayan ta yi mata gyare-gyare irin namu na iyaye mata da ake yi ma mai jego. Lokacin da ta dawo ne Hajiya ta sa ta je ƙauye gurin su kawo malam da sauran dangi. Sun yi farin cikin ganin ta kuma sun ji daɗi sosai. Sai albarka suke saka mata sosai. Ta so ta zo da shatu, amma sam Haidar ya ƙi yarda. Su ma sun haɗa mata abubuwa da dama kasancewar lokacin kaka ne da ake zuwa ganin gida. Sati ɗaya da komawar Khadija ta ɗakin ta, Khadija ƙanwar Haidar ta haihu, ta sami ƴa mace, aka yi sunanta da Fatima. Fatima ba a yi sunanta ba Fatima ta sauka, sai dai bata dawo gida haihuwa ba kamar sauran, ita ma a can Momi ta yi mata komai. Suna ne kawai 'yan Sokoto suka je. Bayan sunan sai da Khadija ta ƙara kwana 2 sannan ta dawo, shi ma dan Haidar ya matsa ne. Bayan shekaru 5. Ranar Laraba da yamma, a hankali ta kawo fuskar ta kusa da tasa tana goga masa jikinta. Murya ƙasa ƙasa ta soma raɗa masa, "Abban Sultan, ka ce min zan ci gaba da karatu na fa, amma har yanzu kuma shiru." Shiru bai bata amsa ba har na tsawon wasu lokaci, idan tana kan Sultan da ke wasa da bal ɗin da ke hannun Namra. Ganin kamar hankalinsa baya gurinta yasa ta wuntsulo ta zauna saman kafafunsa ta yadda za su fuskanci juna. "Diya, ina magana fa, kaga." Juyar da fuskar ta yi tare da cewa, "Kinga, ki kalli can." Juyar da fuskar ta yi yana nuna mata yaran su. "Yanzu a haka zaki bar su ki je neman ilimin da bashi da amfani? Ilimin ne bashi da amfani kuma? A gare ki kan bashi da amfani. Naga dai kin iya karantawa, kin iya rubutawa, to me kike nema a turanci kuma? Ko kin yi karatu ba zan bar ki ki yi aiki ba, kuma idan ma zaki je karatun waye zai kula miki da yarana? Ga bebin da ke cikin ki, ki yaya da shi? Kin fi kowa sanin bana son yar aiki, kuma ba za a kai min yara ko ina ba da sunan riƙo." Ta dan bata fuska dan har ga Allah maganar sa bata mata daɗi ba. A yanzu bata da wani buri da ya wuce ta ganta a office. Ta shafa cikinta tana yana mata magana can ciki ciki, "Kin fi kowa sani na, ni ko da a ce mace mai aiki na aura, to da zarar an ɗaura mana aure za ta daina aiki. Kin san bazan taɓa iya bari matata ta yi aiki ba, bazan yarda wasu maza suna kalle mini mata ba. Zan riƙa saka niqabi ai da hijabi." Murmushi yayi sumbaci bakinta. "Allah ya sa bukka zaki riƙa sakawa, bazan yarda ba. Da ganin fita za mu yi da yara na ni."
Tashi ta yi har lokacin fuskar ta a ɗaure, murmushi ya yi mata kamar na mugunta, ya ajiye jaridar da take hannunsa, ya gyara rigarsa. Ya sauko ƙasa inda yaran nasa yake yana kiransu. "Kun ga yara na, ku zo mu fita kar yamma ta yi sosai." "Yauwa Daddy." Da sauri Sultan ya saki abin da ke hannunsa ya nufi daddy ɗinsa. Namra ta rufa masa baya da kallo ta bisa har suka shige mota suka fice, ita kuma ta juya zuma ciki. Da dare suna cin abinci tare take sake masa maganar, amma ufan bai ce mata ba har suka kusa gama cin abincin. Sai ma sha'aninsa da yake da yaransa, ita kuma ta cika ta batse sai huci take yi kamar maciji. Zan kira momi da Hajiya na faɗa musu. Sai a lokacin ya kura ta, "Ki kira duk wanda kike so har Abba, amma babu wanda ya isa ya sa na barki ki ci gaba da karatu. Sai dai zan iya barin ki kowace sana'a kike so." "Wace irin sana'a zan yi ni da nake nan? Haba dan Allah. Gani a garin da karatu ya yanke wa cibi. Akwai kayan da babu su a Najeriya, sai ki riƙa siya kina aikawa, idan an kawo miki kuɗin sai ki ƙara juyawa. Ni bana son sana'a, ni kuma bana son karatu kuma kina fama da wani cikin kinnan, kina son tada mana fitina. Tunda cikin nan ya kai wata 7 gidan nan ba ma zama lafiya, kusan kullum da irin fitinar da kike kirkira mana. Na ji kuma ni ba zan haihu a nan ba sai ka mai da ni Najeriya." Dariya ya soma kwashewa da ita, sannan ya kwashe plate ɗin da suka gama cin abincin da su. Sai ya dawo gaban TV ya zauna tare da Sultan da Namra wanda duk suke game a tare. Khadija ta kam haushi ne ya ishe ta, ta tashi ta shige ɗakin ta. Kusan kullum da kalar masifar da take hudo masa, shi dai baya biye mata don ya san ba zafin komai ba ne ba sai da cikin da take ɗauke da shi. Tunda suka tare a London sau biyu kawai ya je da ita gida, sai dai duk zuwan da zai yi sai dai ya je shi kaɗai. Hakan kuma ba ƙaramin harzuka Khadija yake ba, duk gani take ya tauye mata ne, musamman ma yanzu da take gab da haihuwa. Hajiya ma babu irin maganar da bata yi masa ba akan ya dawo da ita gida ta haihu, amma ya ƙi, wai shi ba zai iya zama a can shi kaɗai ba. Idan ya barta ta dawo ya cutar da kansa, ga kuma goyon bayan da yake samu daga gurin Momi. Dan ita ta fi son zaman sa a can sama da gidan nasa kusa da Hajiya, dan har yanzu zuciyarsa bata gama gamsuwa da Hajiyar ba. Ranar wata Laraba Khadija na ban ɗaki wayarta ta yi ƙara alamar kira. Da sauri ta fito ta ɗauki lambar Haidar ce, hakan yasa ta yi saurin ɗagawa. "Hello," sai ya amsa mata daga ɗaya ɓangaren. "Maman Twins, ki shirya, ga nan zuwa da wata baƙuwa." "Wace ce?" "Idan na zo za ki ganta, ga mu nan a hanya." Bai jira ta ƙara wata maganar ba ya kashe wayar. Tashi ta yi ta shiga ban ɗaki ta yi wanka ta fito. Ko tufafi bata saka ba ta ji tsayuwar motarsa, hakan ya sa ta ɗaura zani ta ɗauki ƙaton hijabi ta saka ta fito falo. Kamin ta ƙaraso Haidar ya turo ƙofar falo ya shigo, Momi na biye da shi a baya. Cikin ƙarfin hali Khadija ta rungume Momi tana dariya. "Wayyo Allah na, ko dai mafarki nake yi?" "Ba mafarki kike yi ba, ni ce nan mama na," Momi ta faɗa tana dariya. "Amma shine ba a faɗa min zaki zo ba?" "Ni na ce kar ya faɗa miki." Haidar ya zauna yana faɗin, "Ai yanzu zuwan ki Momi zan samu sauƙin matar nan, kullum sai ta mun fitina. Momi, ai dole na yi masifa, wai ba zai kai ni gida na haihu ba sai a nan. To ai yanzu ga na zo kuma ba zan koma ba sai kin yi 40, kuma idan kin haihu a can ma wasu za su zo." Rungume Momi tai tana murna. Haidar ya tashi ya ɗauko mata ruwa ya miƙa mata. "Ni dai zan koma don meeting muke yi." "To a dawo lafiya. Ina Sultan ne?" "Suna makaranta, da ƙarfe 1 motar su za ta kawo su ta makaranta." Daga haka ya fice yana dariya. Yanzu kam Khadija babu ruwanta da lamarin Haidar, kullum suna tare da Momi, bacci ne kawai yake raba su. Gashi ta samu sauƙi gurin aiki dan yanzu Momi ce take yin komai. Idan kuma wani abun bai je ya dawo idan kuma wani abun da bai kai ya kawo ba ne ba, Haidar ne yake yi. Satin Momi guda da kwana 2 Khadija ta haifi yarinyar ta, babbar yarinya kuma kyakkyawa, sab fuskar su ɗaya da Khadija, sai dai gaba idan za ta canza. Sunan Hajiyar Haidar ya saka ya sa mata, kasancewar ya sa ma Namra sunan Momi. Hakan kuma ba ƙaramin daɗi yayi wa Hajiya ba balle Abba. Kamar yadda Momi ta alƙawaranta, sai da Khadija ta yi 40 har da kwanaki sannan ta koma. Sai da ta yi sati 2 da komawa sannan Hajiya ta zo ganin takwararta. Bata wani daɗe ba, da kwana 2 kawai ta yi ta koma, aka bar su su kaɗai, sai wata 'yar uwar Momi da aka kawo daga ƙauye don ta riƙa taya Khadija ta aiki. Hakan ba ƙaramin taimakawa Khadija ta yi ba, ta samu sauƙin abubuwa, musamman kula da su Sultan da Namra. Duk da yanzu sun yi wayo sosai, sai ya rage hidimar Little Hajiya ce kawai take yi. Sai da Little Hajiya ta yi shekara 3 sannan Haidar ya samu kammala aikin da yake yi a can sosai. Suka so ƙara masa kwangila amma ya ƙi karɓa saboda fitinar Khadijatu, ita dai a koma gida. Suna saura sati ɗaya za su dawo Hajiya ta sa aka gyara musu gidansu, aka wanke ko ina, aka masa fes. A ranar da za su dawo mopping kawai ta sa aka yi musu dan an gyara komai. A Lagos jirgin su ya sauka, sai suka shiga mota suka nufi Kaduna gurin Momi. Kwanan su ɗaya a can.
Kwanan su ɗaya a can sannan suka dawo Sokoto. Ko da suka iso har kayan su sun iso, kasancewar kayan sun riga su tasowa. Na ruwa ne kawai aka ce sai nan da wata 4 za su iso. Yanzu kam an dawo cikin dangi, komai za a yi da su ake yi. Dama abin da Khadija take so kenan. Tana kallon agogon falon ta kalli Haidar tare da cewa 10 fa ta yi. Ka ce zaka bani mamaki idan dare yayi. Hannunsa ya sa a cikin nata. Taso mu je, me kike ci na baka na zuba ne? Waje suka fito gate ɗin farko sai ya tsayar da ita a gurin ya ɗauke ta a hoto. Sannan ya sa ta rufe idonta, sai da ya tabbatar ta bashi baya ta kuma rufe idon gam, sannan ya je ya buɗe garejin da ke gefen su. Ya zo gaban ta ya tsaya yana kaɗa mata mukullin mota, buɗe idonki. Tana jiyowa ta saki baki tana kallon sa da mamaki. Haidar sai kuma ta yi shiru ta kasa cewa komai. Ni ban siya miki mota don yawo ba, na siya miki mota ne don ki riƙa kai yara na makaranta. Dan ban yarda da direbobin nan ba, kuma ni ba kullum nake da lokaci ba. Dan haka kin ci albarkar yara na. Wani irin duka ta kai masa har sai da ya saki yar ƙara, sannan ta yi dariya mai haɗe da kuka ta ce me kake so na ce maka? Sai ta nufi motar da wani irin murna. Ranar Khadijatu ta rasa bakin yi ma Haidar godiya sai kuka, abin da ta daɗe tana mafarki burin ta yau ya cika. Sai kuma tsintar shi kuma sai tsokanar ta yake yi yana dariya, wai ya daɗe bai ga kukanta kamar haka ba, har yana yi mata bidiyo. Haka suke zamantakewa, irin zaman da duk ma'aurata suke mafarkin samu, zaman da babu kisa ko cin mutunci, babu raini, barantana a raina juna ko cin zarafin juna. Saman soyayya da amana. Haidar ya ɗauki Khadijatu a matsayin ƙanwarsa kuma abokiyarsa, ita ma ta ɗauke shi a matsayin abokin rayuwa kuma shugaba. Hakan yasa da wahala ka ga wani abu ya shiga tsakanin su, kuma ko ya shiga sukan yi ƙoƙarin ganin sun kore sheɗan a lamarin su. Sukan zauna su fahimci junansu sosai. Yafiya da tausayi shine abin da Khadijatu take yi ma Haidar a kullum, kuma shi ma yake yi mata. Ga ƴan yaran su gwanin sha'awa, ko ina a dangi son su ake yi saboda yawan kyauta da alheri ga nan nan da jama'a da ake yi da su. Idan aka kalli Khadijatu a yanzu ba za ka hango waccan Khadijatun a da ba, wacce da damuwa da baƙin ciki suka cika mata zuciya. Alƙalamin ƙaddara ya rubuto mata a wancan rayuwarta ne saboda an buga tambarin wanzuwarta a wancan duniyar. Haƙiƙa alƙawarin Allah gaskiya ne, baya tsanani sai daɗi, baya tsanani sai daɗi. Bayan da za a yi tsanani ya tabbata face daɗi ya tabbata shi ma. Mai haƙuri yana tare da riba. Alƙalamin da ya rubuta mata waccan ƙaddara shine ya rubuta mata wannan a cikin duniyar jin daɗi da farin ciki. Ashe wannan lokacin zai zo, baki ya koma min fari, hayaƙin duniya ta ya zame min haske, komai na ɗanɗana a yanzu zaƙi ne, saɓanin waccan duniyar da nake ciki na komai ɗaci. Hannu ta ɗaga sama, godiya ta tabbata ga Ubangiji da yayi farin ciki da baƙin ciki, Ubangijin da yayi farin ciki da ɗan uwansa, Ubangijin da ke sakamakon haƙuri da riba mai girma, Ubangijin da ke ba wanda ya so a san da ya so. Na gode maka Allah. Da hawaye ta shafa addu'arta ta kwantar da kanta a jikin mutumin da a gare ta a kullum ango ne. Yatsunsa ya sa a cikin nata sannan ya sumbaci kanta yana murmushin da saka mata albarka kamar yadda ya saba a koda yaushe. Masu saurare, a nan muka kawo ƙarshen wannan labari mai suna Khadijatu. Ku kasance tare da mu domin kawo muku ci gaban wani labarin. Ma'assalam.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.